Yanga hattara itacen su wuce, sarki kayan rantsuwa sun yi rantsuwa, amma rantsuwa ce ka fara kwata kwata kwangare mugun kadangare sai bango, tururuwa mai hanya goma kai ko kin gaskiya akwai wata baya, ka daɗe kai lastin kai shekaru irin na dabino sarki, akuya mai idon waɗa baki waɗa kwarton uwa mai wuyan kamawa yaro ka kama ka tona asirin uwarka, in ka bari ka ci amanar baban ka riƙa mutai da gaskiya sarkin tauri kuma sarkin maganin jiha da ƙasa gaba ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake sa. Girma sarki, masu kallonmu da sauraro za su zo su ji takaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Usmanu, sarkin taurin birnin Kebbi kuma sarkin maganin jihar Kebbi. An haife ni a cikin wannan gari na birnin Kebbi, kuma na yi karatu a matakin primary school a Junju Model Primary School, inda daga nan kuma ni wuce Abdullahi Fodio Secondary School, inda ina da shekaru da ba su wuce shekara 43 ba zuwa da 4, insha Allah.
A matsayinka na sarkin taurin jihar Kebbi, ko za ka iya shaidawa jama'a dalilin da ya sa ka aji wasan tauri?
Eh to, akwai dalilin da yasa ni aje wasan tauri ga wannan lokaci. Saboda wasan tauri dai dukkan ɗan tauri shina yin ta ne ba don neman kuɗi ba. Ana wasan tauri don neman suna, kuma kowane ɗan tauri yana son shi suna a cikin wannan harkar wasan tauri da yake yi. So duba da irin yadda ne shahara gehen harkar wasan tauri, ba ina alfahari ba ko ina da kaina ko ina yaba kaina ba. A'a. So duba da irin haka nan ni ga cewa ya kamata in ɗauki mataki na tuba da aje wasan tauri, su kuma na ƙasa gare mu, yaranmu, sai mu ba su wuri, wala Allah su ma za su ɗan yi hoɓɓasa a cikin wannan lalura. Babu shakka wasan tauri na aje ta saboda na riga na shahi gaba ga suna a cikin jihata da wajen jihata har ma wajen Najeriya gabaki ɗaya. Babu inda za ka je ka ce sarkin tauri Usmanu inda ba a san ni ba. So ko da ban kai wurin nan ba, babu shakka sunana ya kai. Allah insha Allah.
Sarkin tauri, akwai wata rigar saƙi da zanin saƙi da duniya ta sanka da su lokacin da kake wasan na tauri. Ko ina suke? Sannan kuma menene fa'idar su a wurinka ga wannan lokacin?
Eh, lallai babu shakka rigar saƙi da zanin saƙi duniya ta sanni da su lokacin da ina wasan tauri, kuma ita rigar saƙin da zanin saƙi suna nan a matsayin tarihi gare ni, wanda yake waɗannan rigar saƙi da zanin saƙi ba wai na je kasuwa na sai su ba ne ko kuma wani ya ɗauko su ya bani, a'a. Wani al'amari na ɓoyayye na cikin wato jarumta da buwaya ta harkar wasan tauri, wanda ba abin gaba ne da za mu bayyanar da irin samo su ko yadda suka samu. Wannan harka ce ta buwaya da kuma harkar wasan tauri. Waɗannan rigunan kuma suna nan da wannan zanin a matsayin tarihi gare ni. Wanda shike shi wannan zane da ka gani, wato zane na wanda yake ko da baka da maganin ƙarfi, insha Allahu idan ni baka wannan zane ka laga shi ya samu minti 10 ko kuma in yana laƙe gare ka, to insha Allahu duk ƙarfin da ka tankwara shi na kajewa. Ko ga wannan lokaci har yanzu gama in ni ga dama ni so yi ma mutum kuma zan yi mai haka nan. Ita ma wannan rigar tana nan, abubuwa dai alhamdulillah insha Allah.
Sarki, jama'a na magana tun lokacin da ka bar wasan tauri, harkar tauri ta lalace a birnin Kebbi da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Me za ka ce kan wannan?
Eh to, lallai babu shakka wannan magana tana samuna sosai a cikin gari, wasu ma suna kira na ta waya cewa tun lokacin da ni bar wasan tauri, wasan tauri ta lalace a cikin wannan jiha. Wanda yake ita wasan tauri tana da dalili na lalacewa. Saboda dalilin da ya sa wasan tauri ta lalace a cikin wannan jiha, wato shine saboda 'yan tauri ba su da wani target yanzu ga. Amma lokacin da ina wasan tauri, wato ni a target ɗinsu, idan wata rigima ta mutunta da wata gaba da wata ƙiyayya, duka ni a target, kuma ni za su azo ma wannan ƙiyayya. Shi yasa koyo shi aka ta gaba da hasada da ƙiyayya. So yanzu kuma ni na tuba na aje wannan wasan tauri, don haka babu wanda za su yi da su, babu wanda za su yi da shi, balle ni ko yarana babu.
Sarki, haka ma ana magana cewa tun lokacin da ka ajiye wasan na tauri, wato ba a samu wani wanda ka sarrafa ƙarfe ya mai wanda ya ga dama ba kamar ka.
Lallai babu shakka, mutane na bayani akan haka nan. Sannan ni kaina na tsura ido sosai ga wasanni na 'yan tauri, abin da ke kawo min labari da kuma wasanninsu da nake kallo, wanda har yanzu ga ban ga wani ɗan tauri wanda ke irin wasa wadda nake ba, ba wai ina alfahari ba. So akwai abin duba sosai wanda shike lokacin da ina harkar wasan tauri, kusan in ce ma tun ina primary school, primary 5 ko primary 4 zan ce, nake ina cin maganin ƙarfe. Tun ban iya yi da kaina ana yi min har ni kai matakin ina yi da kaina. So wasan tauri ko maganin ƙarhe na bauta mai bautawa kuma ta gaskiya, kuma na ci shi bil haƙƙi ta kowane ɓangare. Har abin da baka yi zato ba game da harkar maganin ƙarhe babu abin da ban yi ba. So kuma alhamdulillahi Allah ya biya min buƙatata sosai. So abin duba kuma da irin yadda ka yi tambaya cewa ina sarrafa ƙarhe, babu mai sarrafa ƙarfe haka nan. So wannan shi ka nuna cewa abin da na aikata lokacin da ina wasan tauri, wato zaharan tantagaryar gaskiya kenan. Saboda da ba gaskiya ta nake ba, irin yadda nake da mahassada da masu adawa, da za su kwaikwayi wasata kuma da za su yi irin ta saboda a ɓata min rai a nuna ba kowa nake ba. Amma saboda wasar da nake gaskiya ta kuma harkar magani ta, to babu shakka babu wani wanda zai iya kwaikwayonta ko shi irinta. So idan ka duba 'yan tauri, za ka tarar da wasu na da yara ko kuma tsakanin aboki da aboki sai a kwana biyu an yi faɗa. To kai tsaye aza wasa gobe za ka ga yaron shi wanga ɗan tauri ya hito da adduna ne ya yi irin wasar da mai gida ne ka yi. Shina tunzuran mai gida ne, yana nuna cewa ba kowa na ba. To ba alfahari ba, wasan sarkin tauri ta wuce haka nan ga kowane ɗan tauri. Ba ina alfahari ba, kowane ɗan tauri wasan sarkin tauri ta wuce haka nan. Saboda gaskiya ta shike kuma gaskiya ta ya shuka. Lallai insha Allah.
To sarki, sunan ga da kai da shaharar da kai wanda yake kusan ko ina nan da yankin ga da ma inda ba yankin ba an ji ka. Shin abin ga shige ni na kai ko gado kai?
A'a, harkar tauri ba shigenta ne ba, gadonta ne. Kuma duka wanda a makusaci ni da kuma waɗanda an nesa sun san lallai babu shakka gadon wasan tauri ni, harkar tauri gadonta ne. Kamar yadda ni zaburo ina harkar wasan tauri, ni samu shuhura da buwaya a cikin harkar wasan tauri, kuma al'umma na so na suna da ra'ayi da ni, ni ce na tuba na bari. So shi kai ne mahaifina haka ya yi wannan wasa zamaninsu, ana so ne ana da ra'ayi da shi, ya tuba ya bar wannan wasa. Lallai babu shakka harkar wasan tauri gadon ta ni ba shigenta ni ba.
To akwai 'yan bana da kuma waɗanda yake sun ga jiya sun ga yau kuma suna fata su ga gobe. Idan ka faɗi sunan wani mahaifin naka, kaga su za a tuna musu waɗanda a su tsahin kenan yara.
To kuma ai gaskiya ne, shi sunan mahaifina ba batacce ba ne. Saboda babu shakka sunan da ake kiransa kuma wanda kowa ya faɗi haka nan zai gane shi, shi na Umaru Yaro Ƙaho. Wasu kuma na kira ne Jikan Je'e. So babu shakka waɗanga sunaye nashi in baka san ɗaya daga ciki ba, so za ka san ɗaya daga ciki in Allah ya so yarda.
Sarki, ga ka sarkin tauri kuma ga ka shugaban magani na jihar Kebbi. Wani kira gare ka ga su 'yan tauri da ma masu harkar magani?
To kiran da zan yi ga su 'yan tauri da kuma masu harkar magani, a janibin 'yan tauri dai babu abin da ya dacewa gare su da kuma kiran da ya kamata in yi gare su irin su yi tsaye-tsayin daka su ci maganin ƙarhe bil haƙƙi yadda ya kamata ba tare da kissa ba ko jin kasala. Saboda su sani fa shi maganin ƙarhe abu ne wanda yake in dai ka ci shi na ƙwarai, to ba wai magana hilin tauri akai ba. A'a, ko wani wuri ta ɓaci an ka sa ma makami, to makamin nan ba zai tasiri gare ka ba, shi na lalacewa. Kamar misali, ina tuna wata shekara wadda na tashi daga nan garin Birnin Kebbi zan je ƙauyen Harasawa. So lokacin Sarkin Gwandu ya ba da umarni, saboda ana yawan sace-sace lokacin. An ka umarci sarkin tauri, sarkin daji, wane ne, kowa shi wa mutane ne magana cewa ya kamata a zagaya a ɗan dudduba da sauransu saboda barayi sun yawa. So ni tashi da daddare zan tai Harasa bayan magariba, sai ni gamu da wasu waɗanda ban san ko waɗanne na ba, kawai suka diran min da halbin kibiya da adduna da mina na, suna ta sara suna halbi. So kaga irin wannan lokaci da a ce ba shiryayye nake ba, to sai dai a ɗauko ni jina-jina ko a tai a ɗauko gawa ta a dawo gida. So wannan cin tauri ba wai hilin tauri ɗaya aka cin tauri a yi wasa ƙarfi ba, a'a.
Ka ci shi rantsacce ne kuma ya zauna ga jikinka, ya zan ko da wata hitina ta tashi ba a fata, to kana da kariya duk wadda take ga jikinka saboda wannan shiri da kai. Lallai insha Allah.
Wato sarki, in dai na fahimce ka dai yanzu, duk da yake ka aje wasan tauri, wato har dai yanzu dai abubuwa na nan.
A lallai babu shakka shi al'amari na ƙarhe ko dare ko rana insha Allahu in dai ba kaddara ba, ba ni fargaba kuma da wani tashin hankali game da harkar ƙarhe. Ko dare ko rana, shi ɓacin rana da kaddara shi wannan kana cire su ko da kana cikin yin baka tuba ba. So babu shakka gaskiya bani da wata fargaba da ƙarhe, ko a sa min shi ko soka min shi ko ka taran bisa hanya, kila wata ja in ja ka ce ƙarhe gashi ba a iya kare shi, wannan ni bani da fargaba a kai. Iyaka kawai na tuba kuma taubatun nasuha kuma na bari. An wato sai kuma abin duba game da harkar wasan tauri, yayin da an ka ayyana ka a matsayin sarkin tauri ko kuma wani shugaba ko da ba sarkin tauri ba gehen harkar wasan tauri. To shina da kyau hizan shugaban nan fa ya hi duk wani wanda a tare da shi wata bajinta ko wata fasaha ko wata buwaya. To wanda yake alhamdulillahi na cimma wannan mataki, saboda duk wani ɗan tauri da ke nan jihar Kebbi, in ka yi tsufa kamar kwando, kana dai ƙarƙashina saboda ni a sarkin tauri. In kuma ka abin ga cewa kila ka riga ni wasan tauri, to babu shakka buwaya da jarumtaka ta ta kai ni an ka bani sarautar sarkin tauri. Don haka ko ka so ko ka so ƙarƙashina haki, kuma yaro na kake. Wanda yake ina tunawa, wato daga cikin abubuwan da suka faru lokacin da muna wannan harkar wasan tauri, an shirya wasanni da dama. Akwai wata wasa da aka yi nan Stadium Haliru Audu, wanda an ka tara 'yan tauri aka ce za a yi wasan tauri. Wato akwai babanmu wanda shike sarkin Gobir, Allah shi ƙara mai lafiya. Lokacin da su waɗannan mutanen suka ce ba su yarda da a tai da ni wurin wannan wasan ba, ya kira mu a garkar sarkin Gwandu, ya shirya mu, ya yi magana, ya ce shi shina ganin cewa su bari a tai a yi wannan wasan tauri da ni ba komi ba ne. Suka ce lallai babu shakka su ba su yarda a yi wannan wasan tauri da ni ba. Muna nan dai muna tattaunawa har rayuwa ta ɓaci, ni ce mai baba ya ce in ni ce abin da nika so a ƙyale su ɗaya sai su yi wasan su. Ni na gamsu cewa ba zan tafi ba, amma su sani tauri in dai gado ne ni ba shige ne ni ba. Gaban sarkin Gobir na faɗi wanga. Ni ce to duk wanda ya tafi hilin tauri na ba mai kare ƙarhe cikin su. Kuma duniya ta sani kuma ta gani haka wannan wasa ta faru, an tai an yi tumulli da ƙarhe kuma an dawo. Kuma na shelanta ma duniya cewa ga abin da ya faru. Lallai babu shakka, so in kana sarki ga abu, to yana da kyau ka nuna ma duniya cewa kai a sarkin abin nan, saboda cewa da kai da harka su ba guda ba ne. Sannan akwai wasanoni da suka gabata, kamar wata wasa da aka yi garkar sarkin Hawa, da yake ni bani nan, na bar wasan tauri kuma ban je wurin ba, amma ina wurin lalurori na aka kira ni aka ce ga wani nan ya hito hilin tauri kuma ya zage ni. Ya ce ya zage ni, an ka ce ya zage ni, kuma gashi ne ya hidda adda zai karewa. So duk wanda ya tai wannan hilin tauri ya gani yadda yaron nan ya hidda adda ta ya zage ni kuma ya hau adda nan take karewa. Mai gida ne ya taho ya lagude adda kuma adda take karewa. To wannan kenan, da haka na muka nuna musu cewa wannan sarauta da suka cewa babu sarkin tauri, to lallai akwai sarkin tauri. Kuma mun faɗa musu cewa sarki fa shina nan kuma yana nuna cewa sarkin wannan lalura ta. Wasan tauri kan mun barta, amma sarauta muna nan riƙe da abinmu, insha Allah. So da dama ko da bani gari, wannan ta sha faruwa ko nan cikin gari ko ƙauye. A buga min waya cewa ga hina ana gardama, ana son a kare ƙarhe, ya za a iya kare shi? Na sha in ba da umarni a kare ƙarhe, kuma ƙarhe shi tahi, shi ɗa'a bisa ga sarkin tauri. An yi wagga ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, wadda wagga magana da nika faɗi, akwai wani da aka ce Masulin Mono, shaida ne akan wannan. Sannan akwai sarkin gabas na Gwandu, wanda yake bisa karagar mulki yanzu haka, shi ma shaida ne akan wannan. Ta faru ina Abuja, aka kawo adda, aka kira ni aka ce ana son a kace ta, kuma sarkin tauri ya ba da umarni kuma adda ta yi da'a ga sarkin tauri ta kace insha Allah. To sai kuma wani abin da nake ƙoƙarin jan hankalin 'yan tauri da su kiyaye, su tsaya su ci magani, saboda babban abin da ke ɓata min rai da su 'yan tauri, cewa za ka ga ɗan tauri ya hito hilin tauri da adduna ne ko da yuƙaƙe, ya sa safa ga hannu, ya sa kwabashus kamar ɗan ƙwallo, ya hito hilin tauri. Kuma addar ga da hito da ita ko yuƙa, shurin ta zai yi ko hisa hannu shi mare ta. A'a, wai abin da suka nuhi safan ga da an ka sa da but ɗin ga da safan hannu, a an sa suna don kariya kada ƙarhen nan ya taɓa su. To Wannan abin kunya na ga duk ɗan taurin da ka irin wagga tabi'a, ya kamata shi bari kuma ya ci magani, shi ya ci magani ƙarfe ka tarbai garin da garin, babu wani abin ga cewa in dai ka ci magani babu wata damuwa.